الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya cancanci a gode masa, da ya nuna mana wannan rana mai albarka da muke haɗuwa ba don komai ba sai don karanta wannan littafi mai albarka, littafin Hirzul Amani wa Wajhut Tahani na Imam Ash-Shatibi rahmatullahi alaihi, wanda kamar yadda aka sani, satin da ya gabata mun haɗu a wannan waje mun yi irin wannan karatu, inda muka yi bab wato naqli harakatul hamzi ila sakin qabla, wanda kamar yadda bayani ya riga ya gabata cewa shi Imam Shatibi ya yi ifradin wato wasu babu ba guda biyar duka akan alhamza. Ya muna babul hamzataini min kalima, ya muna babul hamzataini min kalimataini, ya muna babul hamzil mufrad, ya muna babu naqli harakatul hamzi ila sakin qabla. Wannan shine na ƙarshe na biyar, babu waqfi Hamza wa Hisham. Wayancan babu ba da suka gabata duka suna magana ne akan alhamza wadda take al-mubtada, domin ta hamza ta kasu kashi uku. Akwai hamza da ake ce ma alhamzatul mubtada'a, hamza da ta fara a farkon kalma. Akwai almutawassita wadda ke zuwa tsakiyar kalma. Akwai almutatarrifa. To wayancan abubuwa da suka gabata sun yi magana akan hamza almubtada'a, amma wannan babi za mu shiga na waqfu Hamza wa Hisham al-hamz yana magana ne akan alhamzul mutatarrif, alhamz almutatarrifa da kuma alhamz wadda ke almutawassita. An fahimta ko? Sannan wannan babi namu ba ya da alaka da wasu, gaba ɗaya yana magana ne akan waƙafi. Shi sai ce babu waƙafi Hamza wa Hisham, yana magana ne kawai akan abin da an waƙafi. Wannan babi, kamar da Imam Abu Shama mai Ibrazul Ma'ani ya ce babi ne wanda yake wato min as'abil abwab nazman, ya ce yana cikin babu wanda suke da wahala wajen nazm din ma wa nathran da nasarinsa, fi tamhidi qawaidihi, ya ce wajen wato shinhida dokokinsa da kuma ainihin wato fahmi maqasidi. Babi ne wanda yake murdadde saboda wahala ce ma a Imam Abubakar ibn Mihran al-Muqri, wanda ya rasu shekara ta 381 ga hijira, ya yi littafi musamman, a afrada lahu kitab fasamahu Madhhab Hamza fil al-waqf, fi madhhab Hamza fi al-waqf, wato fi al-waqf ala al-hamz, madhhab Hamza fi al-hamzi fi al-waqf, ko ala fi al-waqf ala al-hamz. Madhhab Hamza sunan littafin kenan, madhhab Hamza fil hamzi fil waqfi, wato matsayin mazhab Hamza wajen waqafi akan wato alhamza. Wannan Abubakar ibn Mihran tun shekara 381 ya rasu, amma ya littafi akan wannan saboda wahala wannan babi din. To a taƙaice dai wannan babi, wanda a jagoransa, wanda a umda ga wannan babi, shine Imam Hamza. Shi Imam Hisham wato ya bi Imam Hamza ne ga wasu abubuwa, ya wafaƙa mai a wasu abubuwa. Shi yasa za mu ga Imam Shatibi da ya fara magana, Imam Hamza ya ce wa Hamzatu inda al-waqfi sahala hamzahu idza kana wastan aw tatarrafa manzila. Dama ya ce wa man kana dha babin lahu fihi madhhabun fala budda an yusma fa yudra wa yuqala. Shi yasa sai wadi Hamza dan shine uban tahiya ga wannan babi din. To ya ce wa Hamzatu inda al-waqfi sahala hamzahu idza kana wastan aw tatarrafa manzila. Shi tashili da ya ce, ya ce Imam Hamza wajen waƙafi ya sahala alhamza. Shi nan Imam Shatibi ya yi amfani da tashili ala ma'anahu al'am, domin tashili yana da ma'anoni guda biyu.
Ma'ana ta farko ta tashili shine al-ma'na al-'am, wanda wato mutlaq at-taghyir. Mutlaq at-taghyir shine ma'ana al-'am ga tashili. Na farko tashili baina baina, wanda shine aka fi sani. Sannan akwai tashili da ibdali, akwai tashili da ainihin naqal, akwai tashili da ainihin hadfu alhamza ko kuma isqat alhamza. Wannan su ne guda huɗu. To shine yayi amfani da suna bi ma'ana ghayyara hamzahu, wa hamzatu inda alwaqfi ghayyara hamzahu idza kana wastan aw tatarrafa manzila. Wato Imamu Hamza wajen waƙafi ya musaya ko ya jirkita ko ya canza, an fahimta ko, alhamza shi in ta kasance a tsakiyar kalma ko kuma wato ƙarshen kalma. Mun fahimci wannan ko? Kun gane sai amfani da sahala, ya jirkita alhamza da daɗa jirkitawa nan tasiri ne na baina baina, ko a jirkitawa ne yayi naqali ne, ko jirkitawa ne yayi ibdali ne, ko jirkitawa nan yayi ainihin abin da ake kira alhazfu ko isqati. An fahimta ko? To haka wannan baiti yana so karantar da mu cewa Imam Hamza yushilu alhamzata baina baina, aw yubdilu alhamzata, aw yunqilu alhamzata, aw yusqitu aw yahdhifu alhamza. Shine sahal hamzahu, amma bi shart idha kana wastan, idha kanat alhamzatu waslan aw tatarrafa manzila. Mun fahimci wannan ko? To sai mu je mu ji sharhin da malaman mu guda biyu suka muna a wannan abiyat a cikin wannan littafi namu Taqribul Ma'ani da muke bin sharhin sa. Yace anna Hamzata sahala alhamza fi halati alwaqfi. Imam Hamza ya jirkita alhamza halin waqfi, sawa'un kana alhamzu mutawassitan aw mutatarrifan. Alhamzan nan ta zama tsakiyar kalma ne ko ƙarshen kalma, alama sayati tafsiluhu insha Allah. Yace kamar tafsilin zai zo nan gaba kaɗan in Allah ya so. Wal maqsud bi tafsil huna, ya ce abin da ake tafsili a nan wurin mutlaqut taghyir, wato tsintsar canzawa. Wa yashmalu anwa'a taghyir al-hamz al-arba'a, zai ƙunshi wato nau'uka na canza alhamza guda huɗu. Na farko al-ibdal, na biyu an-naql, na uku at-tashilu bayna bayna, na huɗu al-hadf aw al-isqat. Wa'annan su ne anwa'u taghyir na hamza guda huɗu. To dukan su sahala hamza ya ɗauke su. Mun fahimci wannan ko? Sai ce fa abdilhu anhu harfa maddin musakkina wa min qablihi tahriku qad tanazzala. To yanzu Imamu Hamza wa Imamu Shatibi ya fara shiga cikin abubuwan da shi Imamu Hamza ke yi ga ita alhamza. Yace fa abdilhu anhu, ay abdil alhamzata an Imami Hamza harfa maddin musakkina, kamar da ita harafin madda yayin da take ita alhamza nan musakkinan, wato tana ɗauri, ko musakkanan tana ɗaurarra, ko musakkinan wato ana ɗaure ta, kai mai karatu kana ɗaure ta, tana ɗaurarrata, to ka jirkita ta kamar da ita harafin madda. Wa min qablihi tahrikuhu, yazan ita alhamzan nan sakina ce qablaha mutaharrik, sakina ce wato tahriku qad tanazzala, an riga an saukar da wato ainihin tahrikin nata. Wato duk alhamza ta zama sakina, wato ya fara ita alhamza ta farko kenan da yake so ya magana akan ta, as-sakinatu qablaha mutaharrik, za a ibdali. To shi kuma ka'idar ibdali kamar da malamai suke cewa yunzaru ila halati ila al-haraka allati qabla al-hamza. Zaka dibi wasalin da agga wato harafin da yake kayan alhamzan nan daurara. Idza kana al-harfu alladhi sakkana al-hamza maftuhan, to zai zama ibdalin ka zai koma alif, kamar ma mana. Kaga mi aka bani alhamza sakina?
الفتحة.
Alfata, za ka ce ma mana, za ka yi ibdal alhamza ta koma mi alif, domin miki mujanasa wato fata al-alif. Kamar yu'minun, yu'minun, kaga me yake me ya dora alhamza? Dhamma, za ka ce yu'minun. Mun fahimci wannan ko? To shi ne ke cewa kai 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 wannan. Kaga ko kuma misali mu ce inna sha, inna sha nunazzil alaihim, me ya dore alhamza? Fata, sai ka ce inna sha. Qala al mala, Qala kun qala al mala'u dhamma ce, amma in zaka tsaya zaka yi kafi za ta zama sakina. To me ya ɗore ta? La take ta qala al mala.
نعم.
An fahimci wannan ko? Ya ayyuhal mala. Dan kana karatu da hamza, saboda ni kai waqafi ala al mala. An fahimci wannan ko? To sai mu ɗauki sharhin mala, yace hadha huwa an-naw' al-awwal min anwa'i taghyir al-hamza huwa al-ibdal. Wannan shine nau'i na farko na nau'ukan jirkita al-hamza, shine ibdali. Ya amruna an-nazimu an nubdila al-hamza as-sakina li hamzata harfa maddin min jinsi harakati ma qabla. Yace Imam Shatibi ya umarce mu mu jirkita al-hamza, mu musaya al-hamza, mu canza al-hamza wadda a daurarra ga Imamu Hamza, mu mai ta harafin madda na jinsin harkar da ta gabace ta. Alhamzan nan ta kasance ne tsakiya, nahwu itma'nantum, fa idza tuma'nantum. In za ka waƙa za ka ce fa idza tuma'nantum, ko kuma bawwa'na, ka tsakiya take, wa idh bawwana, wa idh bawwana, ko kuma almu'minun, wal mu'minun misali, ko kuma al-lu'lu, al-lulu, al-lulu. Kaga al-lu'lu na farko muke magana, sakin ne, ma qabla mutaharrik bil dhamm. Kaga lu za ka ce lu, to shi ma na biyu lu'lu, shi ma al-lulu. An banci wannan ko? Aw kana al-hamzu mutatarrifan, ko kuma ya zan alhamza tana ƙarshen kalma ne, nahu qala al-mala, qala al-mala, zaka ce qala al-mala, اقرأ كتابك أه؟ ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقيه منشورا اقرأ. An fahimta ko?
نعم.
Za ka ce iqra, saboda me? Ma qablahu menene? Mutaharrik. Za ka mai da ibdal shi koma alif, shine ka'ida.
نعم.
Tallahi tafta, tafta, saboda mi? Tafta, ka ɗora alhamza, sannan ma qabla menene? Maftuh ne, sai ka ce tafta. Wannan ita ce ka'ida. To sai ya je gaba ya ce wa harrik bihi ma qablahu mutasakkinan wa asqituhu hatta yarji'a al-lafdhu ashala. Na farko a samu alhamza sakina qablaha mutaharrik, shine nau'i na farko. Nau'i na biyu shine zai mana magana cewa harrik bihi, ay harrik bi shakli alhamzi ma qablahu mutasakkina. Yanzu ita alhamza ita adda wasali, mutaharrika qablaha Harfin sakin.
حرف ساكن.
To ka harraka da wasalin alhamza ma qablahu wanda yake mutasakkin, wa asqituhu, ay kai isqada alhamza, ka yadda ita, ka jefar da ita, ka yasar da ita, hatta yarji al-lafzu ashala, har lafazin ya koma cikin mai sauƙi wajen karantawa. Yanzu nau'i na biyu ke sai muna magana, a samu alhamza sakina qablaha mutaharrik. Za a samu alhamza kai mutaharrika qablaha sakin.
نعم.
To yanzu za ka ɗauki wannan wasalin da aga alhamza ka mai da shi ga sakin ne, kai mi kai naƙalu kenan, kai naƙalu. To shine misali, yayi misalin shi kawai, misali mu ce mau'ila. Kaga alhamza bice ce?
متحركة.
Mutaharrika ce, qablaha sakin, sahih. Kaga za ka ɗauki, za ka harraka wannan wasan na alhamza ka mai da shi ga ma qabla sakin, sai ka ce mawila.
وتسقط الهمزة.
Eh, lan yajidu min dunihi mawila ga Imam Hamza. Lakum fiha dif'un wa manafi', kana su ga akan dif, lakum fiha dif. Shi dif alhamza ce mutaharrika qablaha sakin. To gashi ka tsaya akan ita alhamza din, kaga abin da za kai in ka ce dif, ka ɗauki wasalin shi alhamza din ka mai gami.
Ga harfin
Ka dif'un ne, za ka ce dif'un kenan ko? Dif'un. To kuma ga dole ka ɗaura fa'un dan ba a tsawa akan mutane, sai ka ce dif.
Dif.
Kun fahimci wannan ko? Ko kuma Qur'an, Qur'an, in kai waƙafi an kalmar Qur'ani ga Imam Hamza, za ka ɗauki wasalin alhamza kamar da shi ga alif. To me zai koma? Zai koma Qur'an.
Kamar Ibn Kathir kenan.
Kamar Ibn Kathir. Shi Ibn Kathir kaga shi ai Nashi shi halatul wasl ne, shi kuma halatul wasl wal waqf, shi kuma wannan halatul waqf ne kawai. Shi Ibn Kathir ya ce wa naqul qur'ani wal qur'ani dawa'una. Yawa, to wannan shi kuma wa halatul waqf ne, yana magana wannan babin gaba ɗaya da alaka da waslu, waqfi ne kawai. In ka ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an.
Na'am.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن. Wannan kana karatu ne da ƙira'a Hamza.
Na'am.
Mun fahimci wannan ko? Ko kuma shata'ahu ka zar'in akhraja shat'ah. Ya za mu yi abin da ibda naqalin sa?
Shaqa.
Shat'a, shat'a. Ba za ka ce shat'a ba, ita alhamza ai shikenan ta tashi aiki. Shat'a.
Shaqa.
Ka zar'in akhraja shat'ah. An fahimta ko? To sai mu je ga sharhin malam, ya ce hadha huwa an-naw' ath-thani min anwa' taghyir al-hamza li hamza 'inda al-waqf huwa an-naql. Fa idha jaa al-hamzu mutaharrikan wa qablahu sakinun fananqulu حركة الهمز إلى الساكن قبله فيتحرك بها، ثم تحذف الهمزة سواء كان الهمز متطرفا نحو القرآن، مسؤولا، الأفئدة، موئلة، شيء شيئا بالسورة. Sai makaranta fa naqif alaiha bin naqli hakaza: القرآن، مسؤولا، الأفئدة. أو كان الهمز متطرفا نحو مل إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه. إن الذين كفروا أم يعني cikin sura Ali Imran. إن الذين كفروا ثم ماتوا هم كفار.
Wace kalma? لو أن لهم ما في الأرض ومثله.
ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. آية لو أنفقت ما في الأرض جميعا
ومثله مع
ملء الأرض ذهبا.
لو
لو كان
شكرا. المهم دي ملء الأرض ذهبا to inda ka wakafi akan mil mil shikenan.
Mil.
Eh, mil yana ɗaya da wannan na mil da kuma dif duk ɗaya ne. Yace fa nan qulu fa naqifu alaiha bin naql mil dif naqifu alaiha dif, shikenan. Kaga wannan shine nau'i na biyu na wato ibdal hamza ko kuma taghayyur hamza wanda Imam Hamza ke shine naqlu harakati al-hamza ila as-sakin, ila al-harfi as-sakin qablaha. Mun fahimci wannan ko? To sai ce siwa annahu min ba'di ma alifin jara yusahhiluhu mahma tawassata madkhala wa yubdiluhu mahma tatarrafa mithlahu wa yaqsuru aw yamdi ala al-madd atwala. To siwa wannan adat istithna ce. Yanzu ya faɗi dokoki, mun ji cewa alhamza ta farko ita ce alhamza da as-sakina qabla mutaharrik, alhamza ta biyu ya magana alhamza mutaharrika qabla sakin. To sai ya ce siwa zai istithna'i ga wannan wa harik bihi ma qabla mutasakkina. Ana iya samun alhamza mutaharrika qabla alif, ana yin naqal zuwa ga alif. Kai ba ta kula alif ba zai yi ba. To shine ce siwa annahu min ba'di ma alifin jara, idan aka samu alhamza mutaharrika ba, wato abin da ya gabace da shine alif, yusahhiluhu, to nan kan tasiri zai mahma tawassata madkhala, mahma tawassata madkhala. Wato idan aka samu alhamza mutaharrika qablaha alif fi wasat al-kalima to yusahhiluhu wa yubdiluhu mahma tatarrafa mithlahu. In kuma aka same ta a akhirul kalima, alhamza ce akhirul kalima amma qablaha alif, to zai ibdali. Shine wa yubdiluhu mahma tatarrafa mithlahu wa yaqsuru aw yamdi. To nan kai idan aka samu alhamza akhirul kalima yana yin qasru. Dan idan aka yi ibdali alhamza kaga ba magana jan madda. Minas sama, minas sama, kaga in kai ibdali alhamza za ta koma alif.
Za kuma gaskiya.
Ga alif, ga alif, minas sama, minas sama, ba ka faɗin alhamza baki ɗaya ta tashi aiki. To in ka ce minas sama, dama ai kayan alhamza akwai me? Akwai alif, yana da harka ne.
Alif ƙwarai ko yana da.
Eh, shi yasa dama wannan babu yana da mazhabobi: akwai mazhabul qiyasi, akwai mazhabul rasmi, akwai mazhabul nahwi a wannan babin na alhamza. Amma mazahib ne guda uku zai magana akan su. Akwai al-mazhabul qiyasi, akwai al-mazhab ar-rasmi, akwai al-madhhab an-nahwi. Su za mu yi magana a cikin wannan babi. To in ka ce minas sama, minas sama ko haula, an bayyana ko? To in kai ibdalin alhamza kana da dama, shine ce fa ya qasuru, kana yin qasuru.
من السماء.
A antum ashaddu khalqan am as-sama, am as-sama. To ga mazhabul qiyasi kana cewa am as-sama, amma duka ba za ka tsaya kan alhamza ba. To wannan su ne ke sun muna magana cikin wannan ya istithna'i ne, ya istisna'in cewa da aka samu alhamza mutaharrika qabla alifun fi wasat al-kalma tusahhil, idan aka samu alhamza mutaharrika qabla alifun fi akhir kalma tubdil. An fahimci wannan ko? To shine ma da ya ce mana an-naw'u thalith min anwa' taghyir al-hamza li hamza inda al-waqf huwa at-tashil bayna bayna, wa yakunu hadha an-naw'u fi al-hamzati al-mutawassitati al-masbuqa bi alif. Naw al-mala'ika, kana cewa al-mala'ika, al-mala'ika. To bambancin ibdali tashili, shi tashili ana dibin harkar da aga alhamza. Idan harkar da aga alhamza kasara ce, to tusahhalu bayna alhamzati wal ya. Idan harkar da aga wato alhamza dhamma ce, tusahhalu baina alhamzati wal waw.
والواو.
In harkar da aga alhamza fataha ce, tusahhalu baina alhamzati wal alif. Wannan shine ka'idar tashili. Bambanci sa da ibdali, shi ibdali ana dibin harkar da ta gabata da ita za a hukunci, shi ko tasili ana dibin harkar da aka alhamza. Mun fahimci wannan ko? Saboda kan min al mala wa idh qulna lil malaika, ka kasra ga alhamza, za mu ta bayyana alhamzati wal ya. Lil malaika, lil malaika, wa idh qulna lil malaika. An fahimta ko?
نعم.
Lil malaika ko kuma ulaik du'a du'a, saboda me shi kuma alif ne nan?
ألف.
Du'a ai alhamza ce, ba'da ha menene? Alif. Kaga alhamza ta zama wasat, dan ga alif, ga alhamza tsakiya, ga kuma alhamza ce, ga alif can ƙarshe.
ألف ƙarshe.
To shine ya ce nidaa du'a wa kalimatu du'a wa nidaa wa ma mathalahu ma alhamzatu fiha mutawassita, li'annaka hina ma taqifu zan ka tsaya tubdilu tanwin alifan, madda ta kuma madal iwad, zaka ibdala alif yakuma alif, fa yakunu madda iwadin an at-tanwin, sai ta kuma madda iwad akan tanwin, wa takunu alhamzatu bihi mutawassita, sai zan tuna ta zama madda iwad ga alif na farko, ga alhamza, ga alif can ƙarshe, kaga ta koma mutawassita kenan.
Ga alhamza.
Yawwa, fatusahhalu alhamzatu fi hadha an-naw'i bayna bayna ma'a al-madd wal qasr fi al-alif allati qablaha. Du'aha, du'aha, nidaa, nidaa, nidaa.
نعم.
Tashil kenan. Kun fahimci wannan?
Na'am.
Yace wa qawluhu wa yubdilu mahma tatarrafa mithla. Yanzu je ga wannan ya gama da wancan alhamzul mutawassit, alhamzul mutaharrik almutawassit qablahu alif.
نعم.
Yanzu ya kuma alhamzul mutatarrif wanda kuma qablahu alif, shine zai magana. Yace hadha huwa naw al-khamis, huwa an yati alhamzu mutatarrifan wa qablahu alif. Min as-samaa, as-sufaha, wa taqabbal du'a. Yace wa hukmu al-hamzi fi hadha an-naw annahu yusakkanu lil waqf. Dole zaka sakana alhamza ɗin nan saboda waqafi. Bai ka ce min as-sama'i ko ka ce menene as-sufaha'u, ko kuma ka ce to taqabbal du'a'i, ka dole daure shi zakai. To yusakkanu al-waqf thumma yubdalu alifan, bace ka sakkana ta kuma sai kai ibdalin ta alif. Kun fahimta?
نعم.
Dan me za a ibdali? Saboda can me ya ce? Fa abdilhu anhu harfa maddin musakkinan wa min qablihi tahriku qad tanazzala.
يبدله.
Ko kuma da ya ce wa harrik bihi ma qablahu mutasakkinan wa asqitu hatta yarji al-lafzu ashala. Dan nan ta kuma alhamd, idan ka ibdal ta, idan ka daure ta, ta kuma sakina qabla hami.
Ya kuma qablaha sakin.
Yawwa, to mutaharrika ce qabla hami.
متحركة قبلها ساكن.
Idan kanat alhamzatu mutaharrika wa qabla sakin, mi hukunci?
إذا كان نعم.
Ibdal ya jama'a. Ibdal yu'minun ba sakina ba ce qabla mene?
قبلها
نعم.
Eh.
إبدال.
Kaga ibdali za a yi. To idan ka daure sai kuma ka yi ibdali akan wannan ka'ida din, akan wannan mazhaba din. Shi ne al-mazhabul menene? Mazhabul qiyasi, ka qiyasi shi za ka yi. Yawwa, to shine ce fa yajtami'u alifani, idan kai ibdalin ta koma alif, kaga an samu alif guda biyu. Fa yajuzu hadfu ahadihima, to ya inganta, ya halatta ka shahi ɗaya daga cikin su, hatta la yajtami asakinani. Ka ce minas sama, shikenan, as-sufaha, kamar kama kawai mada tabi'i ce, shikenan. As-sufaha minas sama wa taqabbal du'a rabbana wa taqabbal du'a, shikenan. Da kira Hamza ya ce wa yajuzu ibqa'uhuma lil waqfi, kuma kana iya tabbatar da su alifin guda biyu saboda waqafi. Wa yajuzu fihi ba'da dhalika thalathatu awjuh, sai ya zanga madhhabul qiyasi kana da huskoki guda uku. Minas sama, minas sama, minas sama, rabbana wa taqabbal du'a, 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 dukkan su ba za ka alhamza ba. Dole ya tabbata ga Imam Hamza. Kulluha bidun hamzin, dukkan su ba da alhamza ba. Sai ya ce wa yudghimu fihi alwawa wal ya'a mubdila idza zidata min qablu hatta yufassala. Wani sabon hukunci ne. Yace yudghimu fihi alwawa wal ya'a mubdilan, za ka yi idgamin wato wawun da ya'un, wato ita alhamzat ka yi ibdalinta ta koma wawun ko ya'un, kai sannan kuma kai idgaminta. Idza zidata, in ta za alhamza za'ida ce, min qablu hatta yufassala, in ta zan za'ida ce min qablu hatta yufassala, na a rarrabe bayan alhamza za'ida, alhamza take al-asli. An fahimci wannan ko? Yanzu misali kalimatu quru ala wazn fu'ul, ya za mu gane za'id? Mu ga an samu ƙari bisa ga asalin kalma. Ai fu'ul, fu'ul, an samu wawan ya shiga, kaga za'id kenan. Yanzu kalimatu khati'a ala wazni madha? Fa'ila, kaga yawon ta shiga, al-ya'u za'ida, al-wawu za'ida. Wannan an kuma ɓangaren malaman sarf. To idan yanzu ita ka ɗauki kalma, yanzu misali ka ce shay'a, shay, shay'un, kaga fa'alun ba za'id, ya'un ba za'ida ba ce, amma khati'a ya'un za'ida ce, quru wawun za'ida ce na ala wazn fu'ul. To idan ita za alhamza za'ida, to nan me za mu shine ce idza jaa alhamzu masbuqan bi wawin aw ya'an za'idatayn. Idan muka samu alhamza, alhamza alharfu alladhi qablaha za'id, wawun ko ya'un, za'idun ala asli kalma, fa hukmuhu annahu yubdilu harfan min jinsi ma qablahu, zai ibdalin wannan wato alhamza din akan harafin jinsi abinda in gabanin ta wawun ne za a mai ibdal ta koma wawun, in gabanin ta yawon za a mai ta koma yawon. Thumma yudghamu fihi, sannan kuma a yi idgamin ta. Mun fahimci wannan? Shine ce kamar misali ka ce quru'u, quru'u, kaga ka ce quru'u za ka yi ibdalin waga alhamza ta koma ne wawu, sai ya koma quru, ka quru'u. Kaga quru'u ba ka tsaya quru sau da wawan
أخيرا.
Akhira ce kuma haka mutaharrika. To sai kai idgamin ta cikin yan wacce, sai ka ce quru, quru. An bayyana ko? To shine ce al-awwal in kana al-hamzu masbuqan bi waw fa innahu inda al-waqf yubdal wawan wa yudgham al-ula fi ath-thaniya, nahnu quru, yuqafu 'alayha ba'da al-ibdal wal idgham quru. وليس في القرآن كلمة فيها همزة متوسطة بعد واو زائدة. باب أتكلم القرآن باب وتكلمة wadda ta zo da alhamza mutawassita ba da wawin za'ida. Wannan kawai ne, amma ba wannan haka shi akhir kalma ne, ba wasat ba ne. Ba a samu misali cikin Qur'ani wanda aka samu alhamza za'ida, wato abun alhamza mutawassita kayan harafi wanda yake za'id, wawan za'id, ba a samu wannan ba. Sai na biyu, in kana alhamzu masbuqan biya za wancan magana wawan, sai yawon shine idza zidata wawun ko yawon. Yace idza kana alhamzu masbuqan biya in za'ida, idan za alhamza ta zama masbuqatun biya'in za'ida, fa yubdal alhamzu ya'an, za ibdal alhamza in ta kuma ya, thumma tudgham al-ula fi thaniya, sai ay idgham al-ula fi thaniya. Kamar misali khati'a, khati'a, kaga za ka yi ibdal alhamza ka ce menene? Khati'a.
In ka ce khatiya, to zaka ga ya sun haɗu khati, kaga khati sakina al'ula, thaniya mutaharrika, khatiya, khatiya. To kuma ga ka'idan mu: wa ma awwalul mithlayn fihi musakkanun fala budda min idghamihi mutamathila. Ba kai ce ba? Ka an samu sakin ba da mutaharrik, zaka yi zaka ce khatiya, khatiya. Kun fahimci wannan? To shine ya ce in kana alhamzu masbuqan biya in zaida fa yudal hamzu ya thumma tudgham ula fi Thani nahwu khati'atuhu yuqafu alayha khatiyatuhu. Hani'an mari'a, zaka ce haniya. Mari'a, zaka ce mariya.
النسي.
Innama nasi'u, kaga nasi'u ai fa'ilu ne, zawan za'ida ce, sai a ce nasiyu, nasiyu. Innama nasi, in kana karatu da kira hamza. Bari, bari, أن الله بريء من المشركين، أن الله بريء، ذاك هي ذاك أن الله بريء. ما دليلك؟ ويدغم فيه الواو والياء مبدلا إذا زيدتا من قبل حتى يفصل. Yanzu mun ji cewa za'ida ce. To amma idza kanat alwaw aw al-ya'u asliyatayn, in kuma asliyai ne, yanzu mun yi magana akan za'ida ce, me ake yi? Za a yi ibdali, shikenan. To fa inda alwaqfi fihi ma wajhani, in asliyai ne, to in za a waqafi akan su na fuska biyu: an-naqlu aw al-ibdal ma al-idgham. Na farko kai naqlu ko kai ibdal ma al-idgham. Misali shay, shay'un ko shay'an, kace shaya, kai naqal kenan. Naqalta harakatal hamzati ila sakin qabla, kace shaya. Huska ta farko kenan. Huska ta biyu shayya. An banci wannan? Ka kai idgami. Ko kuma hay'a, kace haya ko hayya, haya ko kuma hayya. Sau, kana cewa sau ko kace sau, sau, sau. An banci wannan ko? Su'a, kana iya cewa a suwa ko kace suwa, kai idgami kenan. Wannan sukuki guda biyu su ne ga alhamza ta asali, tana da naqalu, tana da mi ibdali. Shi kuma wancan yana da menene? Ibdali. An fahimta? Sai mu ji gaba. Yace wa yusmi'u ba'da al-kasri wa dhammi hamzahu lada fathihi ya'an wa wawan muhawwala wa fi ghayri hadha bayna bayna wa mithlahu yaqulu Hisham ma tatarrafa mushila. Yace wa yusmi'u ba'da al-kasri wa dhammi hamzahu. Yanzu ya kare da magana alhamza ta farko da muka magana, ita ce alhamza wadda take da wararra qabla hami mutaharrik, me ake yi? Ibdali, ibdal. Sannan na biyu alhamza wadda take sakina qablaha mutaharrik, za a yi mi naqal. Al uku alhamza
المزيد.
Aiwa.
واو أو ياء.
ياء أو واو.
Mazida ce, me za mu yi?
Za a yi naql wa idgham.
To wannan kuma idan na asliye ne su kuma za mu yi mi?
الإبدال مع الإدغام.
Za mu yi al-ibdal, an-naqal, Sannan mai al-idgham, al-ibdal ma al-idgham.
مع الإدغام.
Yanzu ya kare da wannan, yanzu zai ce ga alhamza ita kuma ta zama mutaharrika. Alhamza ta zama mutaharrika. Idan ta zama mutaharrika, tana iya zuwa mai fataha gabaninta a samu dhamma ko kasra ko kuma fataha. Mutaharrika ba'da maftuha, ba'da maftuha, maftuha qablaha, qablaha kasra, qablaha dhamma. Nawa kenan? Ana iya samun alhamza ta zama madmuma qablaha fataha ko qablaha kasra ko qablaha dhamma. Nawa annan?
Shida.
Ana iya samun alhamza ta zama madmuma qablaha fataha ko kasra ko dhamma.
Tara.
Tara kenan ko? Su ne anwa guda shidda, a guda tara. To sai ya cire mana guda biyu cikin waɗanda ya ce wa yusmi'u ba'da al-kasri wa dhammi, wato da ana samun alhamza maftuha qablaha kasra aw dhamma. To shi Imamu Hamza yusmi'u ba'da al-kasri, wato yana hamza, alhamza da ya zan tazo maftuha, ya shine shi lada fatihi, lada fatihi alhamza kenan, ta zama maftuha, sannan ba'da kasra aw qablaha kasra aw dhamma. To me yake jiyar da mu? Ya an Yawa, zai mai da ita yawon. Wa wawan in ta zan qabla hali dhamma maftuha qabla ha dhamma, zai mai da ita wawan. Misalin wanda take qabla ya'un maftuha ba'da kasra, kawan me? Kamar ka ce fi'a. Kaga fa'un ya ce kawanin alhamza maftuha, fi'a sai ya ce fiya. Wa ma kana lahu min fiya. Fiya kawai shikenan. Amma jana ko kuma ya zan ita alhamza ɗin nan maftuha ce qabla dhamma, kamar me? Fuwadak, fu'adaka, sai ce fuwadak, ko mu'ajjala sai ce muwajjala. Laqad zalamaka bi su'ali na'jatik, sai ce suwal, suwal. Amma ta shine yusmi'u ba'da al-kasri wa dhammi hamzahu lada fati ya anwawan muhawwala. Sai ce wa fi ghairi hadha. Ghairi hadha menene ghairi hadha? Sauran guda nawa?
Guda
Guda bakwai. To baina baina shi kan duk suna su baina baina ke karanta su. Idan alhamza ta zama maftuha qablaha Qablaha fata, zai tashili.
Fathi kenan.
Idan alhamza ta zama madmuma qablaha fata aw kasra aw dhamma, tashili. Idan alhamza ta zan maksura qablaha fata aw kasra aw dhamma, tashili. Shine baina baina. Yace wa mithluhu yaqulu Hisham. Hisham na ta da shi ma ta tsarrafa, amma haga ba ga ta tsakiya ba. Shi duk mutatsarrifa, duk hukuncin da Hamza ya doka, shi ma ya doka mushila, shi ma tasiri yake. Mace abin da ke ne ko?
لا يسهل.
Yawwa, kun bace wannan ko? To shine ya ce yadhkuru nazim huna hukm al-hamz al-mutaharrik al-waqi ba'da harfin mutaharrik. Wato Imamu Shatibi zai ga mana hukuncin alhamza mai wasali wanda ta zo bayan harafi mai wasali. Wa anwa'uhu tis'a, nau'in irin wannan alhamza guda tara ne. Hiya na farko al-awwal, ta farko al-maftuhu ba'da kasr, ta zama mai fataha bayan kasra, ga kasra sannan fataha. Nahwu mi'a, fi'a, khati'a. Wa hukmu inda al-waqf yubdilu ya an fataqifu mi'a, fi'a, khati'a. Amma yadda ko falyad'una yani alam ya'lam bi anna Allah yara kalla yani تكسة أبناء اقرأ.
Okay.
ناصية كاذبة خاطئة.
إيه نعم. لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة. إن كان كراتو دني Da قراءة حمزة.
نعم.
Mun banci wannan ko? To sai na biyu al-maftuh ba'da dhammin. Ita alhamza maftuha ce, amma me baya me ta gabata a dhamma. Misali wallahu yuwayyid.
نعم.
Wallahu yuwayyid kitaban muwajjala.
نعم.
Fuwadak, fuwadak, ma kadhaba al-fuwad.
نعم.
Amma ko wa hukmu annahu yubdalu wawan inda al-waqf hakadha yuwayyid muwajjala fuwadak.
Na'am.
Kun fahimci wannan ko? Yace wa qad dhakara an-nazim hukm hadain an-naw'ayn fi qawli wa yusmi'u ba'da al-kasr wa adh-dhamm hamzahu lada fathi ya'an wa wawan muhawwala. Shine ke nufi. To sai sauran alhamzojin guda bakwai. Yace athalith al-maftuhu ba'da fathin. Al-maftuhu ba'da fathin. Al-maftuhu ba'da fathin. Alhamza ce maftuha kuma ka hayta maftuhu shana'an.
نعم.
Kaga da mi za mu yi tasiri shana'an, shana'an. Wala yajrimannakum shana'an, ko kuma ma'ab, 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 wa ilayhi ma'ab. An bayyana ko?
نعم.
الرابع المكسور بعد ضم. الهمزة ce maksura amma me gabace ta dhamma, ta zo bayan dhamma. Su'ila sai ka ce su'ila, su'ila, saboda mi kasra ga alhamza ita tasili ana shi bayan alharf alladhi.
نعم.
Dama can ba ya ce muna mai can cikin karatunmu da muka yi, ya ce miya ne wal ibdalu mahdhun
والمسهل بينما هو الهمز
miya ne wal harf alladhi minhu ushkila. Ka gani ko? Wal ibdalu mahdhun huwa al hamz wal harf alladhi minhu ushkila.
والمسهل.
Wal musahhal bainama huwa al harf alladhi minhu ushkila. Ya kama wannan baita wannan mun yi shi.
Shi ibdali shine mahaf. Yace wal musahalu baina ma huwa wal harf alladhi minhu ushkila. To shine nan wurin. Kaga su'ila saboda mi kasra. Su'ilu, su'ilu, su'ilu. To, al-khamis al-maksur ba'da kasr. A samu alhamza maksura kuma qablaha kasr. Bari'ikum, bari'ikum, bari'ikum.
Na'am.
Muttaki'in, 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 muttaki'in. An bayyana ko?
Na'am.
السادس المكسور بعد فتح. Ita fatha, ita maksura ce amma qablaha fatha. Mutma'innin, daga ce mutma'innin, mutma'innin. Jabrail, Jabrail. السابع المضموم بعد الضم. Ita madmuma ce kuma qablaha dhamma. برؤوسكم، برؤوسكم. الثامن المضموم بعد فتح. Ita madmuma ce amma qabla fath. قل من يكلؤكم، من يكلؤكم، لوكم. التاسع المضموم بعد كسر. Ita madmuma ce amma qablaha kasr. يستهزئون، يستهزئون، يستهزئون. فمالئون، فمالئون. Duk da wannan can gaba zai kawo wata mazhaba daban wadda za kuma canza wannan hukunci din.
Na'am.
Yace wa hukumul hamza fi hadhihi al-anwa'i sab'a, hukuncin alhamza cikin wannan nau'ukan guda bakwai, at-tasilu bayna bayna ala al-madhhab al-qiyasi. Za mu je mazhabin rasmi wanda zai canza wannan hukuncin. Yace wa kama huwa ma'lum, kamar yadda sananne, anna al-hamzata al-maftuha, alhamza wanda take maftuha, ina nufin wanda zai canza hukuncin ga yastahzi'una da mali'una, ba duka ba. Yace alhamza maftuha tusahhalu bayna alhamzati wal alif, ana tasilin ta tsakanin hamza da alif. Wal hamzatu al-maksura tusahhalu bayna alhamzati wal ya, alhamza maksura ana tasilin tsakanin alhamza da ya. Wal hamzatu al-madmuma tusahhalu bayna alhamzati wal wa, kamar da yake sananne. Wa qad dhakara an-nazim hukma hadhihi al-anwa'i fi qawli wa fi ghairi hadha bayna bayna. Ya ga Imam guda bakan gaba ɗaya su ne wa fi ghairi hadha bayna bayna. Tunda ya ce wa yusmi'u ba'da al-kasri wa dhammi hamzahu lada fathi ya'an wa wawan muhawwala, sai ce wa fi ghairi hadha, wanda ba wa'annan ba, to bayna bayna, shi ke ya kare ma hukunci. Kai ya kalma ya kace da Imam Shatibi kenan, rahmatullahi alayhi. Sai ce wa qawluhu wa mithluhu ko wa mithluhu yaqulu Hishamun ma tatarrafa mushila. Ce wanda yayi misalin irin waɗannan Hisham ga duk wanda suke mutatarrif to mushila, ay anna Hishaman yaqifu ala al-hamz al-mutatarrif. Imam Hisham yana tsayawa akan hamza wadda a ƙarshen kalma, mithla ma yaqifu hamzata tamaman, irin tsayawa da hamza ke yi kammale, ba wani bambanci. Wa yahduthu fihi kull at-taghyirat, yana haifar da duk wani taghyiri da hamza ke yi, allati yajriha hamza inda al-waqf, wanda hamza ke min ibdalin wa naqlin wa isqat. Wato kenan duk inda ka samu alhamzul mutatarrif kai waqafi akanta, ka san hukuncin ta ga Imam Hamza, to shine hukuncin ta ga Imam Hisham. Shi yasa ce babu waqfi Hamza wa Hisham nan, laka Hisham da aka dan raba shi saboda alhamzul mutatarrif ne. Mun bance wannan ko? Yace amma idza kanat alhamzatu fi wasat alkalima, idan ko alhamza ta za a wasat alkalima ne, irin su mala'ika, irin su nida'a, falaysa li Hisham illa at-tahqiq. Hisham bai da komi sai tahqiqi, mithlu Hafs, kamar yadda Imam Hafs ke karantawa. Ina ba ta mun fahimta. Ina ga saboda nauyin karatu mu tsaya nan, sai gobe mu ci gaba da sauran mai da sauran babi din. Ina fata dai an fahimta, dan yana da kyau a rakaza sosai.
Da zai mun je mun ƙara.
Yana buƙatar tarkizi gaskiya.
Gaskiya ne.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa. Wannan babi wanda da malamai masana ga abun sun yi maganganu cewa babi ne mai nauyi, saboda tafri'at ta aka yi da kuma buƙatar tadbiki, da abu yana da alaƙa da tadbiki da baccin ka sani ga mazhabar qiyasi, ga mazhabar rasmi, ga mazhab an-nahwi, duk za ka su Imam al-Akhfash, duk za a shigo ciki, su ma su yi taka rawa, su yi ruwa, su yi tsaki ciki. Allah subhanahu wa ta'ala mana muwafaqa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.